To masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya, an tashi lafiya. To ga mu dai a filin wasa, yau ma Allah ya ƙara kawo mu wannan lokaci na wannan wasa na damben gargajiya, wato na Young Traditional Boxers Association Katsina State of Nigeria. Ga wasa na kuma yanzu a gurguje tsakanin Shagon Bahagon Ɗan Sama'ila da kuma Autan Shagon Audun Tunga, masu kallon mu. To masu kallon mu. Ya alƙalin wasan ya baza wannan kisa, wanda shi Autan Shagon Audun Tungan ya kashe Shagon Bahagon Ɗan Sama'ila.
Shagon ɗan Bahagon Ɗan Sama'ila. Wanga yaƙi ya yi gabanka.
To ga sarkin makin mawaƙan damben gargajiya nan ya ɗauko waƙar shi Autan Shagon Audun Tungan.
Da yara na wahala.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma tsakanin Bahagon Ɗan Sama'ila da kuma Bahagon Mai Bulala, masu kallon mu.
Yara na cikula makoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahagon Sama'ila na mai bulala. Yara na cikula makoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka buga ciki kai. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Cikin da make mai bago. Cikin da make. Na wajen da shigo gana a baka labari. Mai bulala da Bahagon Sama'ila. Gyara ala cikula makoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahagon Sama'ila ɓangaren kudu. Mai bulala ɓangaren kudu lada. Gana an ce. Mai bulala ya buga. Ya yi mai gare. Cikin da ake.
Ga dai wannan kazamin wasa nan tsakanin Bahagon Mai Bulala da kuma Bahagon Ɗan Sama'ila, masu kallon mu.
Cikin da ake wallahi. Cikin da ake. Ya ya
Masu kallon mu, Bahagon Ɗan Sama'ila ne shi ma aka ɗauko waƙarsa.
Alhaji kuma alhaji ne.
To masu kallon mu, ga turmi na biyu nan an dawo wannan wasa tsakanin shi Bahagon Mai Bulalan da kuma Bahagon Ɗan Sama'ilan. Masu kallon mu, Bahagon Mai Bulalan ya kai mai duka, shi ma Bahagon Ɗan Sama'ilan ya kai mai duka. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Ta zaki, kada bulala, abu da wurin, cikin da bake wallahi, cikin da bake. To a dawo wuri, a dawo wuri. Ta ba. Ina Ali mun kwanta can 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 can. Ina Ali mun kwanta. Ya baraka da
To masu kallon mu, sakamakon Bahagon Ɗan Sama'ila ya ji ciwo, sakamakon wannan ciwo nashi an dakatar da wannan wasa tsakanin shi da shi wato Bahagon Mai Bulala, abokin wasan nasa kenan. To masu kallon mu, Bahagon Audu Argungun ɗin kenan shi ma. To Bahagon Audu Argungun ɗin kenan Wanda ake wa laƙabi da wato shegiyar mota. Gashi na sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan ya ɗauko waƙarsa. To masu kallon mu, Rabe Bahagon Ibolan kenan, shi ma sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan ya ɗauko waƙarsa.
Ina ba bari ran ma'azu mai
Kallon mu, Abban Roget ne da shi da Shagon Audun Tungan suka gaggaisa.
Ƙarya magana banza ce. Wani rabu da na na gode. Ga bana na da cikin hauka.
7 plus 7 kenan da jahula, shi ma ya zo ya gaida su wa'annan manya nashi, Raba Bahagon Ibolan da kuma shegiyar motar. Gashi nan da dukkan alamu wannan wasan shi ma kamar ya haɗu. To masu kallon mu, muna gurin kiɗa kuma sai ga wani wasa ya haɗu yanzu tsakanin Jega na arewa da kuma wanda shi wannan yaro mai jan wando ba mu san shi ba, shi ma sai dai mu ce baƙo ba a san halinka ba, ba mu dai san sunansa ba. Masu ƙayya ya masu kallon mu, Jegan ne ya kashe kanshi. Masu kallon mu, ga Jegan nan yana mamakin wannan kisa da wannan yaro ya yi masa. Masu kallon mu. To masu kallon mu, ga Shagon Audun Tungan nan, shi sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiya ya ɗauko waƙarsa. Ga autan Shagon Audun Tungan nan ya zo ya gaishe shi. Ga su Yalo ɗan Zuru nan, su autan yan biyar, ga su nan dai sun fito sun gaisa da shi wannan ɗan uwa nasu. To da dukkan alamu ba mu dai san da wanda za a yi wasan ba, da Abban Roget za a yi ko ku a'a da shi shegiyar motar za a yi. Ga dai shi nan, ku biyo mu mu ga yadda za ta kasance masu kallon mu. To masu kallon mu, autan Sani Gidan Ɗan Kandan ne aka ɗauko waƙarsa, da dukkan alamu kamar ya tari autan yan biyar ɗin. Ga kuma autan yan biyar ɗin nan, shi ma sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiya ya ɗauko waƙarsa.
Saurara sarki, a saurara makaɗa. A saurara. Ana yin shi a ba da mota, ana yin shi a ba da mata.
Eh?
Ɗan kallo. A saurara a ji ƙarar duka. Na wata ka shigo, ya ba haɗa Ibola ɓangaren kudu, da haɗa Audu Argungun ɓangaren arewa. To, ga ɓangaren an take da kudu ya nuna.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu babban wasa ya haɗu tsakanin Raban Ebola da Bahagon Audu Argungu, wanda ake wa laƙabi da shegiyar mota. Mai hula a kan shine wato Bahagon Audu Argungun ɗin, wanda ake wa laƙabi da shegiyar mota daga ɓangaren arewa. Shi kuma Rabe Bahagon Ebola shine mai baƙin wando da safa a ƙafarsa ta hagu daga ɓangaren kudu. Masu kallon mu, ga wannan wasa nan, kowa ya tsaye da ƙafarsa, kowa yana zolayen ɗan uwansa tsakanin Rabe Bahagon Ebola da kuma Bahagon Audu Argungun ɗin.
A tsaya a yi, a tsaya a yi damben ku. Kun yi shi ko ina kuna damben a Najeriya, inna lillahi wa
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ƙasa. Ga nan jama'a suna kallon ku, suna kiran ku. Wallahi akwai kuɗi gidan nan rabe. Wallahi akwai kuɗi gidan rabe. Babu Audu Argungu akwai kuɗi. To, babu labari a.
To masu kallon mu, Rabe Bahagon Ebola da Bahagon Audu Argungun ɗin, an yi wani rago-rago tsakanin Rabe Bahagon Ebola da kuma Bahagon Audu Argungun ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu, ga wannan wasa nan, ga wannan wasa nan masu kallon mu, ga wannan wasa nan tsakanin Raben Ebola da kuma Bahagon Audu Argungun ɗin masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah. Za a sake yin wannan rago-ragon masu kallon mu. Gyara mai
Cikin da ba ke nan, cikin da ba ke, cikin da ba ke.
To masu kallon mu, ga Raben Ibolan nan shi ma ya ja baya, ga Garko Bagon Shagon Alabo nan yana fesa masa ruwa masu kallon mu.
Kai gani gani ga wuri. Ya ilaha illallah. A biya su rabe.
To masu kallon mu, ku dai biyo mu mu ga yadda wannan wasan zai kasance tsakanin Raben Ibolan da kuma Bahagon Audu Argungun ɗin. To ga wannan rago-rago nan. To masu kallon mu, ku biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Raben Ibolan da kuma shi Bahagon Audu Argungun ɗin masu kallon mu.
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin damba ake wallahi. Ga Audu Argungun ɓangaren arewa. Ya ga babu Ibola. Karabe.
To masu kallon mu, Bahagon Audu Argungun.
Wallahi ne ma Allah.
To masu kallon mu, Rabe Bahagon Ibolan ya nuna mai hannu ya dakata sakamakon ko tsakuwa ce ta faɗa mai ido ko menene, ba mu dai sani ba. Ga shi nan ɗan butsalle ya bi shi.
Ga mai anguwa na helau.
To masu kallon mu, sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan ne ya ɗauko waƙar Raban ya ƙara wato tada shi. Ga shi nan za a ƙara wannan rago-rago tsakanin Raben Ibola da kuma Bahagon Audu Argungun ɗin masu kallon mu.
Wannan shi ne kuma ƙarshen labarin wanda ka ɗaura hannunka, a ɗaura wajen ka ɗaura hannunka. Babu Audu Argungun ɓangaren arewa, na da babu Ibola, na da babu Ibola ɓangaren kudu. Ga dambana ana yi mai da shi ko ka ba ka labari. Abba ka sai ka ɗaura hannunka, ga shagon Audu kun ɗaura mishi. Wannan shi ne kuma ƙarshe. Akwai dambe da shagon Edward.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, kowa yana ƙoƙarin ya ga yayi nasara akan ɗan uwansa tsakanin shi Raben Ibola da kuma shi wato Bahagon Audu Argungun ɗin. Alƙalin wasan ya dakatar da wannan wasa. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Autan Sanin Gidan Ɗan Kande da kuma Autan 'Yan Biyar masu kallon mu. Autan 'Yan Biyar ɗin shine mai baƙin wando daga ɓangaren Gurumada. Shi kuma Autan Sanin Gidan Ɗan Kandan shine mai gajeren wando daga ɓangaren Arewa. To, alƙalin wasa ya Ba da ikon wato ya busa wannan wasa, wato ya ba da izini tsakanin
In gobe aka yi tela hawan zaki ba. Na gaba zaki ba ya ko ya kaso shi ba ga wani.
autan Sanin Gidan Ɗan Kandan da kuma autan yan biyar ɗin masu kallon mu.
Faɗa ma wani raba da na sarwan boyi. Mai zama Allah shawa rage amfani nan.
Cikin yaƙin damben gargajiyar shi ma ya liƙawa ɗan wasan nasa kuɗi.
Kai ko kai PDP. To wannan son kai ne kai.
Shi ma ciyaman ɗin ya liƙawa autan yan biyar ɗin kuɗi masu kallon mu.
Eh,
Wato autan yan biyar ɗin shine yake tare da ciyaman suna ɓangaren Gurmaɗa.
ko ba ni da kofisi.
Gashi nan za a yi rago-rago.
Kai, ka riƙe shi mutum a asibiti ga alaika.
To masu kallon mu, to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin autan yan biyar ɗin da kuma autan Sanin Gidan Ɗan Kandan masu kallon mu.
Kauta! Na biyu! La ilaha illallah!
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, la ilaha illallah.
Kauta! Auta auta!
To masu kallon mu.
Na sani da ɗan kan da auta ya biya tare da kariya da ni Allah kiyaye. Targaɗe kariya da ni Allah kiyaye. Na sani gidan ɗan kan da auta. La ilaha illallah.
Ayya!
Ya yarda.
Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Autan yan biyar ɗin ne ya hallaka wato autan Sanin Gidan Ɗan Kandan masu kallon mu.
Autan ya ɗauke canji na. Ni kuma hannu a ɗauke canji. Dole da ana ko kusa da gudu. Gode ma gidan ba yan gurgur. Na gode ma ɗan gidan ba yan gurgur, na gode. Wallahi ga abishin.
To masu kallon mu.
In mun gama
To masu kallon mu, ga wasa na kuma yanzu an take tsakanin shi shagon Audun Tunga da kuma Abban Roget masu kallon mu.
tun da bayan shi an ne. Ya ba a wannan. A wani sai ga sani kuma alji an musulmi ali.
Mai farin wandon shine shagon Audun Tungan daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma mai dogon hoton da hula a kan shi shine Abban Roget daga ɓangaren Arewa.
Ina Alhaji lawa yayi da abarkana
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
autan sanin yan ɗan kande. ‘Yan kuɗin da aka hannun liƙa mai. Da na ga haɗe ya kwance sai da zuwa da can nina.
To
Kallo ku miƙa. Da Allah ya kallo ku lashe su.
ga dai wannan wasa nan tsakanin dai shi shagon Audun Tungan da kuma Abban Roget ɗin masu kallon mu.
Kun san ko dan ba ya ne ya zama ɗan solo.
To Abban Roget ɗin gashi nan yana miƙo kansa yana komawa.
Ashe mutu ya amani. Da ne.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Audun Tunga.
To masu kallon mu, ga wannan wasa nan tsakanin Abban Roget ɗin da kuma shagon Audun Tungan.
Wallahi abba rage shege na Audun Tunga. Abba rage shege ne bai tsoron uban kowa. Garkuwan Cindo ya haɗu da shi semi final, ya tsorata, ya sheka abba, abba guda aka yi, abba tsawo aka kai haka nika ni. Kana yana mutai kawai kana taimakon ka. Ga ina te, ya ina te. Audun Tungana, ga ina bai jira, bai da haƙuri, ya ɗauka ɗauka.
To masu kallon mu.
Bai da haƙuri. Garkuwancin da ya ji tsoron ka dole ya baka final. Ni Audun Tunga.
To ga dai wannan wasa nan.
Wanda aka final.
Kun dai ji abin da ciyaman yake faɗa a game da shi Abban Roget ɗin.
Shagon ɗaya ɗan suru. Kai! Ya ci ka wallahi. Ɗaya. Na sani.
To masu kallon mu.
Na san dawa zan yi wallahi. Na sani. Kana tuni ce. Kana kai. La ilaha illallah.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin Abban Roget ɗin da kuma shagon Audun Tungan.
Kai! Cikin dambe ake jama'a. Kai na alu. Tsaya na alu. Kakku buga. Ka a buga. Jaya na bani saki. Saki kawai. In ana dambe saki kawai. Ya bace haka. Bai ganin ka. Na sani. Na sani. Ku ta kai.
To masu kallon mu, to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Abban Roget ɗin da kuma shagon Audun Tungan masu kallon mu.
Kai. Cikin dambe ake. Cikin dambe ake. Ta ga bani. Ta yi cikin dambe ake. Cikin dambe ake. Yauwa. Cikin dambe ake. Da ba su shiga tsakanin su a sha ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A sha ruwa. A sha ruwa a sha ruwa. A sha ruwa. A sha ruwa. Mai ba mu a bana dama ga wani kai mai ƙarfi.
To masu kallon mu, sakamakon Abba Shagon Roge din ya ji ciwo, an dakatar da wannan wasa na shi Shagon Audun Tungan da kuma Abban Roge din, masu kallon mu. To masu kallon mu, ga Musan Alƙanin Bello nan yana yi musu magana cewar su hau su zagaya. Masu kallon mu, Shagon Audun Tungan ne yake ɗaga hannunsa yana cewa babu kowa, ya dubi arewa ya ce musu ba kowa, masu kallon mu. To masu kallon mu, ga Audun Tungan nan. To masu kallon mu, ga dai arewata wallan suna maganganu.
Umar, Rago, Chairman Jibiya, ₦200,000 tsakanin Audun Tunga da Audun Mama. Ranar Lahadi, wallahi.
Daga hannun mana, daga
hannun. Damben haihuwa ta. Kuna rashin kuɗi ₦200,000 ranar Lahadi.
Daga hannun.
Autan Mama.
Daga hannun, daga hannun. To masu kallon mu, gashi nan ya daga. To masu kallon mu, gashi nan ya kalli arewan ya ce ina arewa.
Mami, Isa, tare da mai Allah ya ɗebe na albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu kallon mu, gashi nan ya ƙara daga hannun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu kallon mu. To masu kallon mu, Shagon Audun Tungan ne da Musan Alƙanin Bello, gashi nan dai kowanne yana maganganu tsakaninsu.
Gurmana, Audun Tunga, shagon ɗaya ne mai bulala. A ga duk wannan arewa. Eh, to ai buge mutum ba shi a kowa
To masu kallon mu, ga Musan nan, ga kuma Audun Tungan nan, ga Musan yana nuna ya
Shagon ɗaya ne. Na hito fili. To a tura gobe mana.
To masu kallon mu,
Ka haɗa da Ali Kanan Bello.
Tungan nan, ga Musa.
Shi ma na samu ₦100,000.
Yadda wannan wasa zai kasance tsakanin shi Shagon Yalo ɗan Zurin da kuma Silan Kudawa, masu kallon mu.
Tsaya mana. To, ya riƙe ka. Mu tashi ne. Aha.
To.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kai kai na kai tsaya. Sule. Aba Sule kuda. To. Ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu.
To masu kallon mu, ga dai Silan Kudawan ya kai wa Shagon Yalo ɗan Zurin hari sau biyu bai same shi ba. To ga dai wannan wasa nan, kun dai ji ciyaman ga can a zaune yana yana ƙidaya.
Bai tawa haɗuwa za a yi. Ga su da nan to wallahi. Mu kai kai. La ilaha illallah.
To Yalo ɗan Zurin shi ma ya kai mai gwamta amma dai bai same shi ba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa.
Mu ci gaba da dambe, buga mana.
A'a, ya ce a tsaya.
Taɓa ba mu kai. Ni ne kake magana? Ka buge hauka. Dambe na ka dawo. Wallahi ya faɗi ni to ɗauka ni nan ni ba wuce nan za a yi ta kari. To. To.
Masu kallon mu, gashi dai dare yayi, amma al'umma sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance tsakanin shi Sulan Kudawan da kuma Shagon Yalo. Ayya, to masu kallon mu.
Menene? Ba a taɓa ba.
Ga turmi na ƙarshe nan dai na wannan wasa, duk da dare yayi, tsakanin dai shi Sulan Kudawan da kuma Shagon Yalo ɗan Zuru. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ina fara da Aminu Masari. Ina Alhaji Alfani. Nuna mun.